ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا.
A kulla waya, a kulla waya, kar a miƙewa ƙur'ani kafa ka nuna shi, kiyaye, kada ka tsallake alƙur'ani. Kuma a bar maganganu, a bar surutu, a saurare shi. Girmama shi shine tsoron Allah. Sabo da shi kullum ana juyawa ba shine tsoron Allah ba. Girmama shi shine tsoron Allah. Waye ga ma ya kunna fanka je gidan sai kunna. Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Salatu wa salam da'iman ala Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Amma ba'd, assalamu alaikum ya jama'atal muslimin wal muslimat. Yau irin juma'a mai tarin albarka ga wanda ya aikin albarka. 16 ga watan 10 wanda muka samu ruwa mai yawa. Yau Allah ya ka zubo ruwan nan, ka zubo abin da yawa na rahama, ka zubo mana lafiya mai yawa da zama lafiya da kuma turaren lafiya mai yawa, mai yawa ba kankani ba Allah. Kana mai albarka ai yafi mai yawa. An sha sha sha. Wa ke sarrafa mai albarka ya zama mai albarka? Ai kai ne. In an baka mai yawan baka sarrafa shi ta mai kirki ba, lalacewa kanka zai yi. Yace kuma watan 28 ga watan safar ko hijira na 1444 da biyu. Allah ya haɗa mu da Annabi Muhammad cikin jannatin na'im. Allah ya haɗa mu da Annabi Muhammad cikin jannatin na'im. Allah ya sa aljanna ya zama masaukin mu don albarkan Qur'ani. Allah ya ɗauke mana wahala nan da can don albarkan Qur'ani. Yace wa anzalna mun saukar minal mu'sarati daga inda muka taco giragizai muka mai da shi ma'an wani ruwa sajjajan mai yawan zuba da yawa. Lena kurija bihi don mu daura fitarwa da wannan ruwan habban ƙwaya bayan ƙwaya, ba ƙwaya na ƙato wani batan da tsirrai daban-daban daban-daban kai wajen natin da gonan naki alfafa ba alfafa mai yaɗo irin su guna irin su dankali. Amurka lafiyar wani.
إن يوم الفصل كان ميقاتا.
A ci mai kyau, a sha mai kyau mumini a bauta ma Allah. In dare a rungumi littafin Allah. In dare a rungumi littafin kakka damu yana biya. Biyan can ya fi biyan nan ma. Raba ka da wuta, a ce kuma sai ka je a wuta ka ga makiyanka a wuta. Kaga kuma kana inuwa, kuma inuwan ba ta banza ba, ga 'yan mata zanda-zanda wanda a nan kuɗin sadakinsu baka da shi. Ga yara masu ma aiki, kuma ni'iman ba karewa zai yi ba, haka yake. Ya ce to saboda haka in an ci mai kyau a yi mai kyau. Domin akwai inna yawmal fasali, akwai ranar da za a yi aji guda biyu, aji biyu ne a lahira, class 1 da class 2, fasalul awwal fasalul sani, guda biyu ne kawai za a yi. Idan ka ganka aji ɗaya na farko aljanna zaka, idan ya ga kansa aji biyu wuta za shi. Fariqun fariqun ya kare. Inna yawmal fasli, akwai ranar za a yi aji, kaji al-fasal balare ma sai ce ayi fasalu anta, to fasalin na can kana ya zame miƙatan tayin, ma'anar miƙatan tayin lokaci ne. In lokacin yayi an yanke miƙati nan za a je. In ka je a aikin hajji na ce ina ne miƙatin ku, wai tayin inda aka aje ku Jidda. In kun sauka a Madina, Madina ne miƙatin ku. In kun je lokacin wurin ku yi wanka ku yi tsirara.
Na faɗa.
يوم
A'a malam Sule, a'a malam Sule. Ka san dai daga Taraba nake, Taraba ma a bakin kogi, kai ko duk garin kutubi ne. Kai gara murya ka kawai, to babban bari garin tibi to shi zai wani abin kirki.
يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا.
Ka je ka tambayi yayanka Malam Yahuza, ka tambayi Malam Alhassan wani yana lahira Allah ji gan shi baki, balle wannan farin. Duk wanda ya san ya mura ma bai zuwa inda nake. Ba ma za ka zo ba. Ba in ka zo ma korar ka zo idan an taro ce kai gaba. Ka gane? Ya ce yau ma akwai wunin da zai taho yunfaku, kaji Allah ya ce za a yi hura, ɗan kwana mu ne ku. Za a yi hura, sai Allah ya ce fi suri. A ƙa'idar larabci sunan ƙaho ƙarnu. Sai Allah ya ce fi suri, cikin jiki. Jikin nan da kaf suka mace, a jiki zan yi hura, kamar da ya hura jikin Maryam ya ba Jibril umarni yayi, kuma sai ga Maryam da ciki, sai ga Maryam da ɗa, kuma ɗan kuma annabin Allah. Yace kuma fatatuna da an taso, fatatuna za ku taho, sai ce afwajan. Kai ka san afwajan tun daga suratul Nasr, afwaja jama'a jama'a iya ganin ka kawai. Afwaja kamar Allah ya kai mu arba da kai, a ɗauke ka dan yau da kwata ka ga dan adam iya ganin ka, kowa da likafanin sa. Eh, dalilin in ka mutu a wurin wuce ne sai a binne ka. Kowa ba da niyyarsa ba, wani ya je ya mutu ne, kai ka je an je wurin neman gafara, wai ya je ya mutu ba da Husaini, ka ji jahili Husaini yawo, ka ji wata wauta, kai da ka je neman gafara bai haɗa ka da alaƙa da mutuwa? Ai da mutuwa da tsotsayi da rashin lafiya shi yana zuwa ma ɗan adam ne ba da san shi ba. To me kai ka? Ai mun je maka ko can ka mutu can kai ne. Sai aka je neman gafara. Ka taɓa ganin mutumin da ya ɗora kaya ce zai je Lagos yana neman hasara? Kuɗi ya je nema. To tun da ka je Makka Mustapha, ai baka da wani aiki sai neman gafara, tsohon laifinka da sabuwar Allah ya ɗauke. Ka dawo gida kuma ka ƙara ayyuka don ka samu abu. Amma ka ce wayan ka je can in ya mutu. Kan Allah, Allah ka rawa da jahilci, Allah ka rawa da jahilci, jahilci bai yi ba. Ya wajibu.
وفتحت السماء فكانت أبوابا.
Kar ka ɗauka duk girman sama da alfarman sama bai da aiki ran nan. Ta ce wa futihatis sama'u. Ai bi ma'ana wa fataha Allahu sama'a. Da kai nake yi. Ai wa futihatis sama'u, an buɗe sama. Fa kanat abwaba. Da kwanan duniya yana ce hal tara min futuri. Kaga wani tsagi a sama. Yace sun marji albasara karratayn yanqalib ilayka albasar. Yace khasi'an ma zai dawo. Wa futihatis sama'u, rannan an ce da sama. Fa kana rannan sama ta kasance abwaban kofofi, sai kuma yadda hali yayi. Wani zai ci to yanda malamin alin da ya bige shingida zai tashi da riga, riga, wando, zani, surki, surkuwa, baba, ɗa, ana faman ai riga in ka kanka da riga sai ka shiga aljanna. Aliyahum siyabu.
وسيرت الجبال فكانت سرابا.
Wa suyirat aljibalu, an dika duwatsu. Can ku ya ce wasu adunaka anil jibali. Gashi nan ka zo maka wasu marasa kunya za su tambaye ka, to duwatsun nan da kace tashin kiyama ya za a yi da su? Fa kul, ka ji hadisi zaka ce ka ce musu yansifu rabbi nasfa, Ubangiji na zai nike duwatsun nikewa. Fa yazaruha, za a bar duwatsun da ƙasar ka'a tako safsafan talar. Nan da ya zo ka sai ce wasu yiratul jibalu, an nike duwatsu. Fa kana duwatsun sun zame saraban lanshi mai laushi, sun yi daidai da ƙasa, ƙarya ta ƙare. Sai
إن جهنم كانت مرصادا.
Ita mesa ɗin, mesa mesa mai haɗiya jahannama. Inna jahannama, jahannama Kanat ta kasance mirsadan, an jingina ta tana zaune. Wa burzatil jahim. A'a, inna jahannama. Kuma ba maganan Allah ba, magana ne na Allah. Kaman gwamnatin da ake tsoro ta ce za ta yi wani abu, kaman gwamnatin da ake tsoro ba na waɗanda masu sharuɗan ƙarya ba, gwamnatin da ake tsoro ta ce za ta yi wani abu gobe, kaman gwamnatin marigayi Murtala jiya, kaman gwamnatin Rago Buhari jiya, yin yanzu ya zama ladi jiya jiya, ya ce za a yi wani abu gobe, ka ce gobe ba za a yi wannan abin ba, ƙarya kake yi. Amma ba za ina Murtalan ya ce maka za a zo gobe, to sai ma an gaya maka ne. Da ya ma juyin mulki ya ce ba murna ba bakin ciki. Shi kuma gogon in ya ce ma gashi, ai maza sun zama ladi, wallahi sun zama ladi, wanda yana kai zama ladi. Mai cewa a bari, mai cewa a yi, mai cewa an tura nan fa caje an aika kasanmu kan mai kawai, sai major din ya zo ce an harba mana mutum da ya ce kuma bariki. Da aka dubi mai hankali aka tura, yana zuwa ya ce kasan shi soja mai kashewa shine mai hankali. An shi sa ne niyan shiga, Allah bai yi ba, a kashe kawai. Aka ce na yi guntu. Kai! To mutum da aka yi ka kenan yake da wannan, in Allah ya daure mar baya. To yanzu Allah ne ke magana. Yace inna jahannama, wutar jahannama kanat ta zame mirsada, ma'ana mirsad an da an aji, ko baka da laifi gari na wayewa daidai jangon da zaka wuce sai ga sojoji guda takwas da bindiga a tsaye, da kafa ma ba za ka bi wurin ba, ko ba kai suke nema ba, ka zo ka shige ma ba za ka shige ba. In dai da wani hanya da suke yaya nan aka ci a lafiya lau sai ka je. To maliki ne ya ce jahannama an jingina ta, kuma duk suwa malam
للطاغين مآبا.
Babu wutan musulmi. Kai da kace jahannama na musulmi, na tsohon ka ne. Musulmi ba shi ba jahannama, mai sallah ba shi ba jahannama, mai sallan kirki ma ba shi ƙarar jahannama. Allah ya ce ali dagina na ƴan ta'adda ne jahannama. Kaji Allah, duk wanda ya saba masa sunansa dan ta'adda. Lidagina na masu ƙetare iyaka ne. Taga inna lamma dagal ma'u. Lidagina ga masu ƙetare iyaka, ma'aban nan za su koma. In ji wa? In ji Allah. La
لابثين فيها أحقابا.
Da ya zo sai kawo wasu kalmomi guda biyu. Labisa shine zama, wa labisu fi kahfi, la labisa fi badani. Da ya zo sai ce labisina, sun zauna. To wani zai ce to ai to in sun zauna ne wani lokaci za su tashi. Sai ya zo da wata kalma sai ce fiha, a ciki za su zauna cikin jahannama, to za su fita. Sai ce a haƙaban zaman muna, kai kuma baka da ikon da iya zaman munan din. A haƙaban zaman munan sun zauna ke. Kuma ba wai zama irin wannan zaman ba, ƙona su ake yi. Ka koma suratul hajji, za a musu riga na wuta, za a musu komi na wuta. Ai ba takalmin wuta ba ne, wuta za a maka takalmi ne, za a masa rawani ne, a an sa shi a wuta kawai tsundum. Modibo.
لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا
La yanzu na gode.
إلا حميما وغساقا.
Ka san lokacin da aka ja ku ta wutan jahannama su kasan kute ne, kasan jahannama ne. Za a gaici manyan maluman kasan nan irin su marigayi ubana Nasiru Kabara, duk aka gaice su da manyan sarakuna, suka zazzauna, sun ɗauka wani abin arziki. Ba a ce musu komai, aka ce su zauna daga nan, tsakaninsu da wutan ya yi kilomita 2, aka ce su zauna. Da aka bankota ɗaya daga ciki, ba zan kira suna, ce jahannama ne, jahannama ne, jahannama ne, jahannama ne.
Zamanin shari'a jahannama, jahannama kuma jahannama ne. Kar ka ɗauka cewa wai wutan duniya daban, wai sai ita da za a kawo ta daga can sai da aka sace a kogi 100, in ji uban wa. Ita ce dai. Ƙur'anin wancan jahannama shine wannan dai. Baka ji ya ce maka ƙarƙashin tekun wal baharul masjur, a ƙasan tekun akwai wuta ma an hura ta ma a hure take, ismul maf'ul masjur a hure. Aminu bani Allah ƙara bayan gobe. Kace la yazuquna, ba sa ɗanɗana kamar da madan ke ɗanɗanan gishiri. Fiha a cikin jahannama. Bardan, sanyi na wani lokaci na saƙon ɗan jahannama bai samu. Wala sharaba, balle a bashi wani abin sha da zai ji daɗi. Ɗan uwana mu'minai, kyakkyawar wa'azi shine nisan ɓanna. Hadda mai kyau tsare dokoki, tilawa mai kyau tsare dokoki, bakin ciki da kake yi da hasadarka wallahi ba zai kai ka inda kake so ka je din ba. Kuma tunda ba a shirya za ka samu ba, ba za ka samu ba. To ina kake so yanzu a yi da kai, ka yi maza ƙwaryar ƙarshe a ce naka ya fi girma. Illa hamima, sai dai su ji ruwan zafi. Waga safa da wani abu da in sun sha sai ya makure wuyan, ba wani abu ba ne, wuta ne. Aha.
جزاء وفاقا.
Allah ce wannan ko ka ba da amsa ko kar ka ba da amsa, sakamakon yayi daidai. Oho, ko ka ba da amsa, ah, kai ba nan yanzu ana ce ma kafiri ba ne mai shinkafa, kafiri ake ce maka. Kuma ya san kai ba kafiri ba ne ba. Wanda ya kafirin ka, ka yarda da Alqur'ani. Baka jin ciwon ka ce ma kafiri, amma ka daure kuma. Mada, sai ka daure, hasan mada, sai ka daure. Abin ya ma ciwo sai kai dariya. To ai shi za a biya ka. Kafiri, kafiri. Wai kaji mai kawa'idi ne zai ce mai qur'ani kafiri. Wai kaji mai lahallari da mai Buhari matattu Musa najasa masu kashi lalatattu, wai shine zai kira mai alqur'ani ya riƙe kadai. Kaji ubana da ya haife na Abubakar Gumi, da aka ce kala kato kaza kaza qur'ani, ya ce a'a, mai qur'ani bai zama kafiri sai dai in an samu wani rashin fahimta. Aka ce mai tatsina kafiri ne, ce ba kafiri ba ne, an dai samu rashin fahimta. Mai qur'anin Muhammad Marwa, Allah ba shi aljanna, ya ce a mai qur'ani da kayi shakkan mai qur'ani ka ba musulmi ba ne, ka fita daga cikin musulunci, arne ne kai, kai dan arne ya ce. Ni ko ban shakkar duk wani littafi a duniya ba qur'ani ba, wanda duk ya aiki da wannan littafi, billahi allazi la ilaha illa huwa, in dai muke aiki da wannan littafi, da shi da fir'auna za ka ga su a cikin jahannama. Ko da waye ko shi, in dai ba wannan qur'ani ba, ba shi ya aiki da shi ba, to yana jahannama. In ma duk limaman duniya suka masalla kai ko ƙaba aka kai shi dan wuta ne. Alqur'ani nan kadai wanda baka so mu muna so kuma ya ishe mu, ba uban kuma da sai ana mu mu faɗa wannan uban ka bai isa ba. Yadda ka gan mun haka zaka bar mu, zaka tafi ka bar mu a nan da yardan Allah. Wannan qur'ani sai ya ci duniya kam yardan Allah. Ba zai kaga ma mata da lullubi suna cewa da qawaidi da adabi da ishmawi, Allah ya tsine musu albarka. Wannan littafi ya ɗara ka, ya ɗara ka, no going back, my friend. Yace jaza'an wifaqa, sakamakon yayi daidai. Innahum
إنهم كانوا لا يرجون حسابا.
ya ce ai su dalilin da na kona su, kanu sun zame la yarjuna, ba sa tsoron sakamako na ai. Ma'ana la yarjuna ai la yakafuna, ba sa tsoron hisaba sakamako na. Da sun yadda da judgment dina before su zo, to ai da sun yi aiki. To ai ba su yadda ba. To yanzu kuma sun shigo hannuna. A eh, an ina sallah. To da wani littafi kake sallah? Ka yi da wannan littafin da kake karewa mu. Ka yi sallah da qawaid. A alwalan mai qawaid ya kawo shi, wankan mai qawaid ya kawo shi, na janaban, kalmar janaban a qawaid ya fito, ko adali ko ismail ko lawali ko amudawwana.
Kalmar janaban Alqur'ani ya fito, wankan a Alqur'ani ya fito, tsarkin a Alqur'ani ya fito, suturan a Alqur'ani. Kai in kai ubanka jahili ne, ka zo mu faɗa maka addini. Komai yana na cikin Alqur'ani, komai yana na cikin Alqur'ani. La yarjuna, ba sa tsoron hisaban, bincike ne kawai.
وكذبوا بآياتنا كذابا.
Wa kadzabu, sun karyata, bi ayatina, Qur'anin mu. To yanzu shi ya karyata Allah, kana jin tsoron sa, ko ta zaka, ko ta zaka. Ga wannan direba na ne babbar mara ne ya ja zuwa wurin tsohon shugaban kasa baban gida. Sai baban gida ce ai shi ya je inda Annabi Musa, dutsen da ya magana da Allah, dutsen na Misra. Ya ce abokina Mubarak, maza shugaban kasa Mubarak, Allah ya kanshi, ya kai ni wurin a headquarter, na ga dutsen, ga dutsen nan da Annabi Musa ya magana. Sai wani uban Shaibu yana kusa da wuri, ni ba sai wani uban ne ya ce ai ni ma na je inda annabi ya taka ya je sama. Na ce ƙarya kai, ba inda annabi ya je. Shugaban ƙasa ya dube ni, su Shaibu suna zaune a can ƙasa suka dube ni, shi ba ko ya dube ni. Na ce ƙarya ne, ba inda annabi ya je. Wancan ko Qur'ani ya tabbatar da shi. Ɗakin da ce Duru Sinina, dutsen na nan kenan ai. Ai dutse ba shi akan kaza ne, kuma abin sai da aka yi. Kuma koyon kaban kuɗi ni ma zan kai ka. Kuma ka gani ba sai na rasu je Duru Sinina ba. To amma akwai inda za a je a ce ga inda annabi ya hau zuwa sama. Ta ce ƙarya ne. Mai gida ce zo mu je mu gana. Da shi wancan fa ni an bani. A ka ji gaci. To kai na ta ai ba a yi halittar da zai ma annabi ƙarya ina nan ba ce ƙarya ba. Wallahi yana yi ni na rana da ni ba aure na ba babba ba ne kama annabi ƙarya. To ai gara ma kama tsoho na yin shiru. To ni ne zan yafe. Amma wancan Allah ba zai yafe ba. Yafe. Na ce ƙarya yi ba inda annabi. Sannan ma zai karɓa sai ya hau sama. A to Allah bai da iko kenan. Da Allah mu je kabila.
وكل شيء أحصيناه كتابا.
Gaba dai, gaba, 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 gaba.
فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا.
Wa kullu shay'in, dukkan komi, dukkan komi. Fa subhanallazi bi yadihi malakutu kulli shay'in. Wa kullu shay'in, dukkan komai. Allah ya ce a sai na yi kiramin shi, na kiyaye shi. Kitaban na aje shi littafin ranar sa ce ikra kitabaka kawai. Shine a hasainahu, na kiyaye abin kitaban, na mai da shi littafi, ikra kitabaka. Wannan ya fassara wancan ko ya karyata shi? Fazuku, su dandani azaba. Allah ya ce falan nazidakum, ba abin da za a ƙara wa mabiyin Qur'ani illa azaban, sai dai azaba. Duk wanda ka gan shi a wuta a zamanin annabin al'umman annabi mabiyin Qur'ani. Kuma ba a so ka ɗau Qur'ani ka haɗa da wani littafi. In ma sallan za ka yi to kai sallan Qur'ani kawai. In za ka yi sallan masu gyauro kai nasu. Kai nasu. In azumin masu gyauro za ka yi kai nasu. Amma in nashi za ka yi kai masa nashi shi kadai. Da wanda ya zo ce ma na uku ga miliyan 5 kai kadai. Da wanda ya zo ce ma na uku ga miliyan 5 su 10. Kaga dai nan ji daɗi amma dai ai ya haɗa shirka. Ah, kaji su ma Jafar sai ha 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 ha. Kai mu aljanna.
إن للمتقين مفازا.
Mu jama.
حدائق وأعنابا.
Mu jama.
وكواعب أترابا.
Sannu Malam Sulaimanu, na san abin Allah zai kawo, Allah zai kawo. Ba a tsiyar ba ne a baku kuɗi sai ku ce za ku ƙara mata. Ka samu kuɗi ka yi gida, me na ƙara mata? Ba kyau ƙara mata. Ba kyau. Ka zauna ta zama yarka ko uwarka, ai kenan magana ya ƙare. Zauna. Allah ya ce, inna ba mai shan hannu ba, lallai Lil muttaqina, ga waɗanda ke tsoratan shi Allah. Ka ji wannan karatun da kyau. Lil muttaqina, ga masu tsoron Allah. Mafazan suna da daji. Ma'anan mafazan a larabci daji. Daji babba wanda idan ɗan adam ya shiga wani wuri ko aka aje shi, shikenan bye bye. To ka san ba inda arziki yake kamar daji. Kajin nan suna daji, agwagin nan na daji, shanun nan akwai su a daji, dawaki suna daji, tsuntsaye masu daɗi suna daji, komai suna daji. To sai Allah ya ce mafazan yana da wani rabo. Dajin nan irin girman da ya san sunan daji a larabci, to Allah ya yi aljanna mafazan wajen wani rabo babba. To me a wannan dajin? Sai ce hada'ika, gonan naki. To ana yin gona a gari ne? Ai a daji ake yi, wawan garinmu. Hada'ika, gonan naki, wa anaban, da inabi. Duk wani ƴaƴan kayan cin, lemu, ayaba, waye, da inabi ya zo shi ke. Ba na ce na wani tsohon ganin ubanka ba Ibrahim, amma ka duk na dawo Allah cikin Alayhi Sirajin nawa Sheikh Zubair Sirajin da na zo san su a man na riyal 10 aunawa yake. In ya zo sai sa hannu ya ci. Yayi na ɗaya, na yi na ce wa Sheikh Sirajin ga gama tsohon nan fa, ni fa ba Tijjani nake ba, biya ne isowa nake yi, kuma sayan abin nan ake. Ya ce a kan magana ai don Allah na sha ban kawo sadaka ba, don kai na kawo. Ka gaya masa ya riƙa shi ma saya. Ya ce amma wani abin da daɗi ma da su ba ina ki nace da kaga in shago ka shiga ka ce inabi, ai kai karatu babu kamar sa wajen daɗi. To haka kawai baka ma Allah aiki ba, dan wani kawa aiki, Buhari da Muslim kawa aiki, Abu Dauda kawa aiki, ko amfas irin na Kano wanda ake a gidan ubana nasu amfas, a samu irin katar su kashi harar na marasa aiki a jera su a layi yana in ai magana ce wai amfasu shine hailalan din mala'iku kan dan adam da iya sheki shine malami da kada ya ce to yaushe ka gaba naka zaka je na mala'iku? Allah ya malami da kana ya ce ka ji dan adam da karambani, kai an baka naka tasbihin nan baka gama ba, wai ka ɗauko na mala'iku, kuma kowa an mai ne kamar za su je coci, wai amfasu. Wai ai tun da kace ka bar Allah sai Allah ya ɗora ma wahalan abin da ba zai amfane ka ba. Hada'ika da gonan naki wa anaban da inabi, kaji Allah sai ce wa kawakiban da yan mata, wa kawakiban yan mata, sai ce ma akraban tsare kun juna. Allah ji kan gumi, Allah ji kan Sunusi Gumbi. Sai gumi ya ce yan shekara 30, Sunusi Gumbi ce gare ka ba. Sai ce kai ne tana gare ya ce gare ka ne ai ta zan gogon nawa. Ya ce fiha ma tashtahin anfusu. Sai gumi ya masa haka. Ya ce to ko dai ko ka gide yan shekara 30 budurwa, ya ce gare ka ne. Wani 30 budurwa ne, wani ko sai 15, wani 20, wani ma 40 budurwa ce. Yaya baba wata wa'iba ya ce da ɗan mata. Saurayi da ɗan adam bai abin da yake so a duniya a ce budurwa. Ko kaga ya ɗauko mace mai ‘ya'ya biyu ko mai ba son sa ba ne, budurwan nan kawai dai yake so. To sai Allah ya ɗauki budurwan nan ya ce a aljanna in ka min aiki za a baka ‘yan mata, ba wai budurwa kwara ɗaya kamar naka na duniya ba, ko kuma wanda malamai suka kayyade maka guda huɗu. A'a, za a baka wakawa a kawa'id ‘yan mata a turaban tsare kun juna, ba sa kuma tsufa. Nan dukiya ko ba ta haihuwa sai ta tsufa, can kuwa ba ta tsufa, kai ma ba ka tsufa. Wannan duniyar ba sai an yi da gaske ba wanda ba. Ba sa tsufa ‘yan mata malusu ba sa tsufa, kai ma ba ka tsufa. Eh? Ba wanda zai wa gori. Wa ka'asan
وكأسا دهاقا.
Ga giya nan an cika a tambulan. Kasan larabci sai ce wa ka'asan da tambulan, sai ce da haƙan a cikai giya. Shi yasa kada ka sha giya da na kwalba da na ƙwarya da na suwa ne. Ka gane? Wa ka'asan da giya da haƙan cike yake. Me yasa ya zamo giya?
لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا.
Idan sun sha wannan tamburan Alhaji Muhammadu nawa, la yasma'una fiha, ba sa ji in sun sha yawa sai ido gozo shine lagawa ya canza shi sai ido kudan gonon ka ya gone wala kitaban, kuma ba za ka ji su suna ƙarya ba. Dan giya maƙaryaci ne, dan giya shashasha, mutumin da ke sun koya ga da awaki ya ce yaya ko gari ya waye kuna nan a nan har yanzu. Ka ji wata larabci can ka sarrafa mankas, ba Hausa ba ne, larabci ne. Mankas larabci ne, a literature za ka gan shi. Na barka lafiya.
جزاء من ربك
Kaji Allah.
حسابا.
Can ya ce jaza'an wifaqa, ya ce sakamakon da aka babbaka ya'yan matsiyata masu zaki alqur'ani yayi daidai, amma mabiya qur'anin sa jaza'an sakamako ne, sai ce min rabbika. Kaji min rabbika, sakamako ne min rabbika. Da ya zo sai ce al'an kyauta ne da ka ga kyautan ma ka ce bai yi ba, ko ba ka gane kyauta ba mai kyau. Ka zo ne wajen Alhaji Muhammad mai shinkafa ko Alhaji Sa'idu Kudam ko Alhaji Dabai ko mutumi na Alhaji Siraju, aka ce na raba zakka, ce zauna nan. Kowa ya zo ya bashi 10,000, kowa ya zo ya bashi 10,000. Kaga ai ranka kai ma 10,000 ne, ko ka wuce 10,000 ne? Sai bayan kowa ya tafi ce ga 100,000 dama naka ne. Ka ce bai isa ba. Eh, ayayi bai ba. To haka an Allah ya baka kyauta sai ka ce yayi. Wannan hisab ya ka ce kyautan nan yayi. Amma kai da ni ga kana ga Hassan ma da ko Alhaji Muhammad mai shinkafa ko Sa'idu nan, tunda da yana ba da 10,000 10,000, to ma ya sallame ka baka tafi. Ka kagara ma ka tafi kawai don Allah ya sallame ni. Sai da kowa ya kare ce ya kare, barban da za a yi daidai ya kare. Zana kuna ta yi kai kuma ranka ɓaci. Ka san dan adam. To za ka tafi ne? Eh, to zo ka shi. Guda ne da nawa ne? 50,000 50,000 ne guda shi da naka. To ko bakin ba zai rufe haka ne. Shi ne hisaba, sai ka ce ya isa, ya yi ma daidai. Yanzu kai da kake angon makafi a garin nan, matar ka ɗaya, gidanka na ƙasa, aka ce aka baka ‘yan mata aljanna babu iyaka, ‘yan mata ne, ga giya, ga madara, ba azaba, ba talauci, ba wahala, ba za ka ji hadari ya yi tsawa ba, balle ka ce subhanallah. Komi daidai. Ai da za a hisaba, a ɗa a hisaban ya isa. A ɗa a hisaban ya isa. A ɗa a hisaban ya isa. Allah shi mana haka. Me kace muddin?
رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا.
Yayi daidai, yayi daidai. Yayi daidai. Yayi daidai. Na san komai. Eh, nasu rabbu ne, namu mulafin wa mulafin ilaihi, jingine jingine ne. Da kace a jaza'an min rabbika, sai kace ada'an hisaba. To da kace rabbi samatu. To suka da suka mai da shi kamar na surati Ibrahima, nawar sai suka ce Allah, su ko masu wanda suka ce Allah, sun girmama abin. Mene? Allahu rabbukum. Shi yasa ya ce rabbu samawati, mai renon sammai bakwai, wal ard, da abin da ke cikin ƙasa, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin sammai da ƙasa. To waye mai yi? Ar-rahman, mai tausayi mana. Allah yana da tausayi. Ar-rahman mai tausayi. In ba tausayi ba ka saba masa, ka saba masa, kuma ka san ka saba masa, washe gari sai a buɗa maka, sai ka ji kana tafawa wai ka sha. Kuma ajewa aka yi, ajewa ne wanda bai mantuwa, bai mistake. Ar-rahman la yamliku. Ranan kiyama in tayi, halittar da ke sammai, halittar da ke kasai, billahi allazi la ilaha illa huwa la yamlikuna minhu kitaban. Wani ya zo gaban Allah ya mallaki magana ba yi shi, balle ya ceci Alhaji Siraju ya zo kaina.
La yamlikuna, ba sa mallaka minhu a wurin Allah khilaban zance Allah ya faɗa su faɗa ba wannan annabi. Ko ba ku gane Qur'ani ne? Mu dai daga daba mai muke dan binni ne. La yamlikuna, ba sa mallaka minhu a wurin Allah. Minhu a daga Qur'ani gaba da Aliyu nan zai wuce. Allah shi kare lafiya ma da Aliyu. Allah shi kare lafiya. Kai shekaru irin wannan kana masa karantar Qur'ani ai aljanna da zaki. Yanzu wani shegen yana nan wajen karta yana ce sa masa wancan, sa masa wancan. Curo curo Allah zai ɗebe ma albarka. Kaji. La yamlikuna, ba sa mallaka minhu a wurin Allah khitaban zance. Allah ya faɗa ran nan wani ya tashi ya ce Allah da kaza ba haka ke nufi ba. Yauma
يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من الرحمن وقال صوابا.
nagode, nagode, nagode. Ga Adamu mai manja ya miƙe. Kada dai a manta ka san akwai dina ga mu muna izu biyu. Akwai dina. Muna son dinan ba tuwo kadai ba, na ji sakatare ka san talaka ne. Kai da ma ka gaji abin nan kyauta na cin abinci da yawa bare bare. Dun ba barbare in yi maka hidima magana ta kare ba magana wasa nake ga maka ba. In aka ce ga rugan iyaye na fulani ga wajen bare bare wurin bare bare zan sauka. Abinci lafiyayye. To na sha nono kadai da ban fura sai mai ta tusa. Ga naman kaza ga meye. Na bar gida sai mai ma da ni duk ku mutu. Ka gane zuwa na makan nan ba barbare ya sauke ni. Billahi ne. Na zo na ga abinci na kira ɗayan na ce a ji a so mun abinci, ce wani abinci ta zo da abinci. Ana buɗe sai na ga soyayyen nama na ga kaza na ce a nan muka fi ƙarfi. Ranar zan tafi ma mai masauki na mutum nan ba fulata ne Malam Muhammadu na ba fulata ne mai Qur'ani nama ya ragu na ce ɗauka. Ba ni soyayyen duk na sa a jihu to abin kawanci ne ina jirgin na cin nama na saka ma da alheri. Aba. To a taimaka bikin ba wai za a tsaya a yi ta raba tuwo kawai kamar muna tsangaya ba ne. Tuwo ne da nama da ayaba da lemu muke fata a yi. Eh, sauka da za a yi. Allah ya kai mu ranar sauka. Ka gaya matanka ta kawo kowa mai ka ba wani miyan kuka kaɗai ba da ɗan wani abu. Yawwa. A mai manja shugaban yan hasada sauran ku ce in an zo kasawa za a yi ku ce za a ɓata malamai. Ka san Bahaushe da iya shege wai za a ɓata malami. Malami ya fi ubanka. Ubanka yanta yake ka zo ka ce wai malami. Mai yantan banza mai yantan wofi. Ba ta ka san yanta ko? Yawwa. Yace la yamlikuna minhu khitaba. Ba su ma iya mallakan zance da Allah ran nan. Yau mai qumu ruhu ranar Jibrilu zai tsaya. Kai zaka ga Jibrilu, ni zan ga Jibrilu. Yau mai qumu ruhu, ar-ruhu Jibrilu zai zo ya tsaya. Wal mala'ikatu, mala'iku zai za su tsaya. Saffan sun yi layi. Su ma mala'ikun kaji fawa la ya takallamuna ba wanda ya sai magana. Yan uwana mu'minai, mu dubi ayar nan fa da kyau. Alai siraju, mu dubi ayar nan da kyau ba wai Allahu akbar ba, mu dubi bayanin nan fa. Allah zai zo wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffan sai ce yau mai qumur ruhu Jibril zai zo ya tsaya. Wal mala'ikatu mala'iku kwata ya ce hal saffan za su yi sahu su din kaf kafin su la ya takallamuna ba wanda ya sai magana. To yanzu kai don Allah ka yafe mu da kace Shehu Tijjani zai yi magana da Abdul Qadir da Ibrahim da su da Ibrahim Kaula mai kwalakulan idanu da su waye za su yi magana? Shi wannan aya shafefe kenan. La ya takallamuna ba su. Sai ya ce in kaga wani mala'ika yayi fit illa man azina lahu, sai ce ar-rahmanu fa'ilin ya fito, sai in dai mai tausayi ya ce yayi magana. Kuma in an ce ma yayi wa qala sawaban zai faɗi daidai yadda Allah ke so ne. Yan uwana, yaudara ce ba. Kaga mutum ya sa kayan wanki da wani hula jaye haka, duk yan bori na yi.
Da gano shi an ga mahaukaci, ku kauce ga wani bakin bakon malami. Na taɓa zuwa ɗaurin aure da wani babban mutum, ba zan kira maka sunan shi, a nan janar ne babba, da ga cin ƙaunar sun za ta yi aure. Ana raba kuɗi, ina ku gefe sa muna kwanci muna hira. Can za a ƙara addu'a sai ya leƙa ya ce ga wani malami, na ce ka san shi, ne ga alamar su. Wai ga alamar su. Na ce amma janar kana tsaye, ce to ga alamar su, ban ga sa wani jan abu a kai ba don a gane shi ne. Kaga ma sun gane su. To ranar fa Umar kakana ne. Umar kakana ne. To kaji an samu Umar. Allah shi masa albarka. Allah shi masa albarka. Allah shi masa albarka. Guda amma an ne zikiri. To. Eh? Muran kai tashi kaga wani ma Umar ya samu 1000 bayar Allah. To shi ne suna. Kai da kai naka Malam Husaini ko ta da jama'a ba kai ba. Wallahi ba wanda ya taru. Ya kware ko wahala ba. Ba ga shi Allah ya dora maka ba har yanzu ka kasa aure. Wai la yakallifu Allahu nafsan. Ai ba a ja aya inda ba. Don Allah ka bar shiru zuwa kai. Yace la yatakallamuna, ba wanda zai yi magana. Illa man azina lahu Rahman, sai wanda mai rahama mala'ikan ya ce yayi magana. Wa qala sawaban, kuma daidai zai fada. Mala'ika ba zai ce Allah bai so ya ce ciwa ne, ce Allah to na ba mika ne, na ba mika din ya shiga aljanna, ko da yake baka yi da wancan ba, shi ma kai da shi, mala'ika bai saba. To idan mala'ika ba zai iya yi ba, wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allah liman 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 yasha'u wa yarda. Yace mala'iku a sama da yawa ba su yi maka komai. In kaga ko wani abu ya faru da kai a sama ko ƙasa, to yadda nan liman ya sha'u sai ya ga dama. Kai bayan ya ga wayar da ya yadda ma abin yayi. Sauran malaman mu za a ba mu lakani su malam sani yan damfara a ce yankan wuka ne, sai ka yi ka ji shuru. Ka ji su gali dafi'u da haƙƙi ya ce ba sadaka da shi. To na yi shuru. Ka san mutum bai son a shiga gonarsa. Astaghfirullah. Me kace malam?
ذلك اليوم الحق.
Aha.
فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا.
Zalika jannin jannin jannin. Al-yawmul haqq, rana ne na gaskiya ba ƙarya a ciki. Cannin kiyama. Al-yawmul haqq, rana ne na gaskiya. Kamar sha wanda ya samu garin damar ta kaza ya riƙa ila rabbi zuwa ga Ubangiji, zai ce Allah kadai ya riƙa Qur'ani ya ishe shi ma'aba makomarsa can. Eh, son Qur'anin ka kawai kanka damu. Yanzu gidanku kowa kallon ka kawai yake. Na ce muku zuwa garin mu Ibu. Akwai yaron da aka gaya mana bayan mun dawo. A gidan shi kaɗai ne, shi anne ne a wurinsu, annan su ne. Amma gogon irin su malami ka ne yan tanda. Ko ba bai ja ba, ka san su mai kado yan neko ne. Tanda aka ja, aka ja, ko kallon su. Ran da aka je aka yi wa'azin nan, ƴan uwan sun zo, kowa ya zo, suna zuwa suka ci ka yafe mana. Ka yafe mana. Ka yafe mana. Mu da kai mun zama ɗaya. Ka yafe mana. Ka yafe mana. Amin, Allah za mu koma gida. Amma za ka je gungu a jirgin ruwa Malam Musa, ƙarya kake. Ka gane? A sai riƙe abin da gaske za ka yi, shi ne a gidansu ya zama malaminsu nan, ya zama babbansu, ya zama mai ƙaunansu, sun zama mai ƙaunansu. Kaga abin ya yi daidai, wallazina amanu wa taba'atuhum zuriyatuhum bi imani alhaqna bihim. Ku ɗin nan da kuke zuwa masallaci, wasunku daga cikinku iyalan kallon banza suke mu. Sai za ka zo ne ta ɗauki Qur'ani wa shamsi wa tun da ka tafi na yi ƙarya take matsiyaci. Da za ka zo ne kawai ka ɗauka. Ita kuma ba za ta rabu da kai ba saboda ƴaƴa. Saboda ƴaƴa ne. Kai kana wahala ka ƙetare nan don su, ita tana kallon ka kallon manzo. Ku dai bashi. Ya je masallacin da mu to ku je dai ku karɓo kuɗin cefa nan, in kun karɓo ka ku tsaya fa ku sa ruwa. Ka gane? Duk haka suke baki ɗaya, amma ba ta barin ka ai, saboda ya ɗaure ta, ta zauna a wurin, ta ƙaryata maganarsa, ta ta huta. Shi kuma ba ta san shi adali ba ne.
Uban annabi bai bi annabin ba, wuta kai da shi. Matan annabi bargonsu ɗaya ba ta bi annabin ba. Matan Fir'auna ta bi Allah, ta tafi aljanna. Fir'auna dan Nuhu ya ki Nuhu. Adali ke. Eh, adali ke. Ani dan malam ne, ani matan malam, ide ka yi aiki. Kar a zo da shiga jirgi kafan kai makale. Ka daga ɗaya bai shiga jirgi ba, ɗaya an riƙe. Jirgi kuma da bismillah yake tashi. Jirgin Annabi Muhammadu sai mutum na da tsarki. Ba ka ji ayi ya ce la yamassuhu, to ai la yadkhuluhu illa al-mutahharuna. Ana mai shiga jirgin sai masu wanda Allah ya tsarkake shi. Duk haka suke iyalin. Kada ka ɗauka kana ganin sun ganka ta buɗe Ƙur'ani ko ka tashi da daddare ta yi ɗan raka a huɗu ta yi wane ne, ai ita ma mumina ne. Bar Allah da bayin shi. Bar Allah da bayin shi. Saboda haka ka zabura Idrisu, Malam Idrisu Bebeji, ka zabura kawai. Kai aikinka ba ka ba hannun yaro. Wanda idan an karɓi ranka ba za a nemi mai ƙur'ani ba, waye mai ɗan dama-dama idan ya zo sai aure ta. In wata ana magana ƙur'ani ce, eh, ni ma marigayi shi ma dai yana nan cikin wannan wahala. So kaga da sai an karɓe ta a karɓi naka ba za ka je aljanna. Ka wa kanka aikin, ka yi musu gargaɗi, ka sada su sallah, ka zare ido, Allah ya ga manufarka zai biya ka. Amma ka hallakar da kanka kansu. Ai gaji ya gaya ma annabi, ya ga duk mutanen Makka shi yana son duk kowa shiga. Ya ce, oh, la'allaka bahi'un nafsaka ala asarihim illan yu'minu bi hadha alhadith asafa. Ina sai ka mutu. In dai wannan nan ne sai dai ka mutu. Ka mutu. Yanwa, wannan shine wa'azi. Shine kuma mu ya kamata mu zamo sabiquna al-awwaluna. Duk inda ka je kaga ana karatun Qur'ani nan namu na Qur'ani, da ka je sai kaga bauɗa. Bauɗa.
Na'am.
Eh, wani gari ne can yamma da Bebeji. Inna
أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
Allah ya ce inna mu ne an zarnakum mun muku gargaɗi. Azaban akwai wata azaba kariban kusa ne ai. Ranan da aka kama kai magana ta kare. Azaban ya ce kariban kusa. Yau mai yanzu maru ranar da mutum zai gama kaddamar yada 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 abin da hannunsa ya noma shi zai gani. Shi Ibrahim Dabai, Ibrahim Kazaure, Alhaji Sirajo, Alhaji Malami Ka'ilu bai da abin karanta sai Qur'ani. Shi Isa mai kwai, Bello mai gyada bai da abin karantawa sai Dala'ilu. Ah, to tunda Dala'ilu, ai kaga Dala'ilu za a saka ka maka. Su kuma masu Qur'ani a saka ka musu da Alqur'ani. Kai mai Dala'ilu a baka Dala'ilu. Domin duk wanda ka karanta wani abu ba Alqur'ani ba, akwai ladanka. Shine a azabtar da kai. Wa yaqulu al-kafir al-kafir ya laita ni kuntu turaba. Nan ne malamai suka ce dabbobi za su ce mutane da sun zama kamar dabbobi za a mai da dabbobi kaza, bai shafi ka wannan. Ran nan kafiri zai ce kaito kaito da ma ya zamo ƙasa ba mutum ba. Ran nan ne zai kukan jini. Ka san a duniya ana hawaye na ruwa, don hawaye ruwa ce. To amma ranar zai yi kukan jini kuma ba jinin. Domin duk shekartaka nan da ake yi, ranar da mutum ya ga mala'ika ya san komai. Da zai dawo zai baka labari, ah, baka ga wancan mutumin kirkin nan na suratul Yasin ba da ya tafi Ya ga abin kirki, sai Allah ya ba Annabi Muhammadu ruwayarsa a cikin Qur'ani. Ya ce ya laita qaumi ya alamu, ya laita qaumi ya alamu, ya laita qaumi ya alamu. Duk ya rude ya shiga aljanna. Ya laita qaumi ya alamu, da ma jama'a na suna sani, da ma jama'a na suna sani, bi ma gafara li rabbi, Allah na ya gafarta min, waj'alani min al-mukramin, Allah ya mutunta ni. Ba Annabi Muhammadu. Sai Allah ya ɗauko ruwayar ba ta Abu Huraira ba, ƙaryar banza, ya turo Jibril ya gaya mana. Sai kawo ba'u bima gafara li rabbi, Allah na ya gafarta min. Amin. Yace waj'alani minal mukramin, duk inda ake mutuntawa ni ma an mutunta ni. A'a, yaya ne? Ne tsallake mutane? A fara su fatan jikinka ta yi lif, ka lura da duniyar, me suke amfananka mutanenka daga 'ya'yanka, matanka, abokananka, ba su iya maka komai. In baka da lafiya, kalmar da za zuwa ce ka yi haƙuri, bayan ka baka haƙurin ba ma an zuwa ce sannu, in an gama za ka matsa ce ku bashe mutu ko da wani abu ko da za su yi. Ka ji gwanintan Allah, ɗa bai jin yunwa uban, ɗa ya jin yunwa uban ya ci matuwo ya ƙoshi. A uban kuma na jin yunwa, ɗan sha'ibu sai ci mar abinci, bai yiwa. To sai kowa ya masa aiki sannan ya biya, sai kowa ya masa aiki. Wannan taron duniya da aka gina masallatai kaman ƙasa, ana faɗin abin da ake so a ciki, ana ma annabi ƙarya, ana ma sahabbai ƙarya, shi ma malamin maƙaryaci. Ya ce kada ya baka tsoro. Ko mutum ya ce ya dawo Sudan ya iya larabci, ya dawo Misira ya iya larabci, in dai ba Ƙur'ani ba ne, badujala ce yake kaɗawa. Ina ga maka badujala ce. Wai ba a ce ai manyan mutane na cika a masallacin, to in tambaye ka waye babba? Shugaban ƙasa, gwamna, ai leburorinka ne. Commissioner police, IG, ai leburorinka ne, masu maka aiki ne. Ba ƙoƙari suke kasan ta zauna lafiya ba, shi kai ne babba. In ba ka ba za su yi mulkin ba, su kuma in ba su ba za ka zauna ba, kuma dun kai suke hidima. To wannan kana babban duniya kenan ko? To babban lahira wanda yawa Allah aiki. In dai a lahira ne, in ka ji an ce babba, to billahi lazi ma Allah aiki. Ba ga wasu an yi corona nan har an kare ba san su an yi ba, dama suna tare da shi. Ba su san ma an yi shi ba. Kar ka fita, kar ka yi kaza, kar ka yi kaza. Allah ce zauna ni zan maka. An yi juyin duniya don a karya waɗanda ake so a karya, shi kuma bai so karya su. Idan yana son ya azurta kai baka iya hanawa. In kuma yana son karyawa bai gayyatar ka. Tun zamanin Shagari ake son karya Najeriya. Aka ce an tattali har aka mai da mai lita ₦3 aka yi ta ihu. Yau ga lita ya zama ₦1. Tun zamanin Shagari ranar da lita ta zama ₦3 za mu ihu aka yi ta yi. To yau ga lita ta zama ₦1. Za a ce darajar kuɗin ne ta faɗi, wa ya kare ta sabon ku? Ai darajar kuɗi ta faɗi, su waye masu darajar kuɗi? Kuna bin Allah, kuna zakka, kuna sadaka, kuna taimaka ma ƴan uwan, kuna girmama addinin, kuna ɗaga darajar addinin ku, kuna so ku tare ne daga ku sai ƴaƴan to su ba za su ci ba, ku ba za ku ci ba. Kuma kullun darajar faɗuwa zai yi. Magana cewa ai za a yi tattali a shirya kaza, kai kari abin da ubanka zo same shi ba za ka yi tattali. Ai ya karanta tattalin ƙasa da ya shirya sai Allah ya rusa. Ku roƙi Allah, ku yi addu'a, mu bar sabo, mu bar sabo, mu bar ƙarya, mu bar duk abin da Allah bai so, zai taimaka. Zai taimaka. Matuƙar ko ba a bar sabo ba, an ce kowa na da human right yayi abin da yake so, to zai ga ko abin da bai so. Zai ga abin da bai so.
Duk duniya abin da mutum ke jin tsoro guda biyu ne, to ko duk sun afwa Najeriya. Yunwa, tsoro. Yunwa, tsoro. Mutan Makka da suka bi shi sai ce Allah zai ada amahum wa amanahum. To Najeriya abin da ake ciki yunwa, tsoro. Inda kajin yunwa talauci ya sauka, da kajin tsoro kashe kashe ya tabbata. Amma mun yi kira, mun yi kira, tunda mu talakawa ba mu iya fadanci ba, har ka gama gwamnan ka ba za ka taɓa gani. Ni ban da alaka da kai ma ko ƙofar gidanka ban zuwa, domin kada ka taɓa ni sai in ba da amsa. To shi ko wanda ya zo kwaɗayi bai da baki. Sai ya ce ranka ne na zo gaishe ka ne, Allah kakka mana. Ranka ne na zo gaishe ka. Lafiya a na zo gaishe ka. Lalacewa ta sani. Amma mun yi kira a gwada mana, a ware juma'a bakwai duk masallatan Najeriya, a ɗauke sojojin duk inda suke, a roƙi Allah waɗanda ke kinnafan da aka ɓata yan goma Fulani da bare bari da waɗannan ƴan menene ƴan ba da labari ga sunan, a yi sati bakwai ƴan foma ko Allah ya tsire musu albarka, duk a haɗa a yi addu'a da ƴan foman Abuja da na ina ne, duk a yi addu'a a masallaci, Allah kai mana gudumawa, kowa je kwanta. Juma'a bakwai. Karatun Qur'anin ma a gayyaci gardawa lafiyayyu irin su Mala Yakuba. Ba ƴan littafi ba. Wan shamsu, wan shamsu, wan shamsu, wan ruhi, bai san kwai ba. A nemi masu abin. A je suna ji akwai su. Kaduna akwai su. Kano, Gambula. Domin Kano an ce masu haɗan ne, ɗan kasuwa masu ne. A zubo karatun, a yi juma'a bakwai. Kada ma a ci abincin, a yi dai juma'a bakwai. Ka gani wanda ba zai je wurin bindiga ba ka ji wane ya mutu, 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 wane ya kare, wane ya ƙone. Ba dama yana da lafiya da ke sai ba. Wane an kore shi a mulki, wane kawai sai ta kashe kashen. Eh, da kansa. To sai aka ce ba a yadda ba. Akwai kuɗin da za a bayar a ba na tsaro, babu wani mai tsaro in ba Allah ba. Allahu khairul hifza wa huwa arhamur rahim.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah ya ƙara lafiya.